Tal'inunahum wa yal'inunakum, kuna la'antansu suna la'antanku. Qalu, sai sahabbai suka ce, kulna, daga nan sai muka ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, ala nunabidhum inda zalika, ba za mu ƙwace ba, mu yi fito na fito, mu hau hanya, mu yi zanga-zanga, mu ce ba mu yadda ba? Qala, sai annabi ce, la, ahir, la. Ko baka je islamiya ba ka san ma'anar la, ko ba ka bane? Kowa sai kan ce la. Wallahi ga maka, annabi ya ce la, ko da wasa. Ma aqamu fikum salat, matukan suna tsaye da sallah a cikin ku, ko ba wani ba dai sun bar ku sallah ba, eh, ko ba su bari ba? Ba suna tsaye da sallah a cikin ku ba, eh, ko ba za yi? To ya ce la, la ma aqamu fikum salat, ko da wasa, matukan suna sallah. Ala, ya ce kai ku tsaya fa ku ji, man waliya alaihi walin, duk wani wanda shugaba ya shugabantu a kansa, ta riga ta faru aka ce wannan shine hakimin, wannan shine shugaban, wannan shine sarkin, wannan shine his excellency, fara'ahu ya ati shay'an min ma'asiyatillah, sai ya ga sarkin ko shugaban ko his excellency ya ati yana aikata shay'an, wani abu, min ma'asiyatillahi, na saɓan Allah, falyakrah ma ya ati min ma'asiyatillah, to shi ya ƙi wannan abin kawai da yake ƙin. In ka ga shugaban na shan giya, kai ka ƙi shan giyan, ko ka ƙi a zuciyanka, ko ka ƙi da bakinka in kana da dama, a bisa wannan ƙa'ida dai kawai. Ko Manzala sallallahu alaihi sallama ya ba mu ƙa'ida: man ra'a minkum munkaran, duk wanda ya ga abin ƙi, falyughayyirhu bi yadihi, ya ƙi da hannunsa in shi shugaba ne, ko wa bi lisanihi, ya ƙi da bakinsa inda dama an malami ne, wa bi qalbihi, ya ƙi a zuciyarsa, fa zalika adhaful iman. Ko karka ce to wannan mafi raunin imani ne, ni ina da imani don haka bara mu yadda ba, kaza kaza kaza. Annabi ya ce ko da wasa, ko da wasa, eh, ko ba ga annabi ya faɗa ya ce wala yanzi anna yadan min ta'a, kada ya cire hannunsa daga da'a, ya ci gaba yana da'a, ci gaba. Annabi bai yadda da tawaye ba, bai yadda da zanga-zanga ba, bai yadda da wani a kulla a yi kaza a yi kaza har a je a ce wai ana mitin da kai, za ku koma, za ku shirya bom da taki, za ku yi kaza, za ku yi kaza. Duk wannan ba addinin mu ba ne ba. Saboda ya ce idan rugujewan ya fara zuwa, rashin adalcin ya zo, kaman tsakiya ne ya tsinke, zuwa kawai zai yi ta yi. Wal adillatu mawjudatun, ya ce dalilai suna nan da yawa, ala hazal babi min al ilmi wal kutub, dalilai na ilimi da littattafai da yawa, fihi kasira, suna nan da yawa, wa kalamu salaf, da maganganun magabata, fi kasir, suna nan da yawa. Billahi tawfiq. Mu ci gaba. Wai na sai ce waye hillu qitalul khawariji, sannan ya halatta wayannan khawarijawa waɗanda suka fita suka yaƙi shugaban nan, ko da su musulmi ne, sai kai kana aikin soja ko kana aikin ɗan sanda ko kana mopol ko to karka ce wai ba za ka kashe shi ba, ina jin tsoro ba, ko in ci gaba kar su zo su markaɗe ni ba. Haka ne. Ya ce waye hillu, ya halatta qitalal khawarij, wayannan khawarijawan waɗanda suka fita suka koma jeji suna kashe mutane, suna kashe bulama bulama, suna kashe shugabanni, suna kashe sojoji da 'yan sanda da waye waye. To su wayannan sojoji da 'yan sanda da ya halatta musu su kashe su iza aradu lil muslimina, matukan sun tinkaro musulmi da yaƙi, aka ce to halal ne ku kuma ku yaƙe su. Muna tare?
Idan suka tunkaro musulmai fi amwalihim, a dukiyoyinsu. Dan Allah ku ji wannan magana. Wai wannan littafin shekaran shi nawa? Shekara 800 sama da haka aka rubuta. Ashe kenan tun da ka ji an faɗa, ashe an san za su fito wa musulmai fi amwalihim, a dukiyoyinsu. Sun yi ko ba su yi ba? Wa anfusihim, da kawunansu, sun yi ko ba su yi ba? Wa ahlihim, da iyalansu, sun yi ko ba su yi ba? Wa laysa lahu idza faraquhum an yatlabahum. Amma laysa lahum, bai zamo ba a kansu su musulmi, idza faraquhum, idan suka bar su suka gudu, an yatlabahum, ya je neman su. Kun ji ka'idan mu ko? Idan suka shigo kanku garinku ko, to ku tsare ku yaƙe su, amma idan suka gudu ku kar ku je neman su ku kashe su. Ƙa'idan kenan. Wala yujhizu ala jarihihim, kada kuma ka je ka samu wanda aka ji mishi ciwo ko a cikin waɗanda suka zo kashe kunnan, sai a kai ka da wani a jikin kwata yana nishi, an ji mishi ciwo, ai kar ka je, kar ka kai mishi ɗauki, ka wuce kawai. Kun ji ƙa'ida? Eh? Wala ya akhudhu fai'ahum, kada kuma ka karɓi fai'a daga wajensu. Wala ya qatulu asirahum, sannan kamanne daga cikinsu kar a kashe shi. Idan ya zo sai sojojinku, tun da shi musulmi ne ya kauce hanya, ya zo juyin mulki, ya zo ya yaƙe ku ko, sai aka kama shi, to in an kama shi kuma kara kashe. Kaga duk wannan in ba sanin addini ba zai gaya muku wayannan dokokin ba. Sannan wala yatba'u mudbirahum, kada ya bi wanda ya juya da guje a guje. Sun kawo yaƙin ko, sai suka ga wuta yayi wuta, sai suka juya, to kuma kar ku juya kuma ku kashe su, ko bar su kawai. Saboda an san dama ba da su kai labari ba, ba da su iya ba. Bukatan ba wai a karkashe su ne gaba ɗaya ba, a'a, a hana su biyan bukatan su. Wanda zai yi kisa ya barna a kashe, wanda ya juya guje a bar shi, yunwa ma za ta sa ya dawo ya tuba. Dama yaran ku ne, sai ku karantar da su, ku karɓi tuban su da fansan su. Kamar dai abin da ya faru kenan ko? Lokaci yayi. Allahumma hadina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita.